Na farko, mutanen nan ana biyan kuɗin balas 700, 800, suka dawo mana shi 5,000, wasu kuma suka ce 6,000. Yau kuma sai aka zo aka ce mana idan mutum yana so ya ruwa sai ya biya 700. In ka ebi ruwan dubu ka sai shi 700, ka je cikin gari ka sai da shi 2,000, ka dawo, nawa ne ribar ka?
Ba ka ganin duba da yanayin farashin man fetur da ya ƙaru ne suka ƙara kuɗi?
Saboda haka kuma su masu sayan ruwan, kowa yake da ƙarfin sayan sa.
So
Mu yanzu lissafin da muke duk ba wai akan masu gidajen ruwa ne, ai ba akan masaya bane ba, akan masu gidajen ruwa muke yi. In ka sai ruwan 700, in ka je ka sai da shi, in ka dawo ma 700 za ka bayar ka ba. Mu ba burin mu mu ƙara kuɗin ruwa a cikin gari bane ba, abun masaya. Ni masaya su nake tausayawa, ba mu masu tura ba, ba kuma masu gidajen ruwa ba. In wani da damar da zai sayi ruwan kullum ₦100, yanzu waye gari ka je ka ce masa 150 ko 200, kuma sai in kai wasa ba sai ya zagi babanka, wani ma kuma dukan ka zai, wani kuma zuwa zai karfa karfa sai ya ɗauka. Me yawa ya haka rigima kaga aka nema. Mu kuma ba buri mu kara musu ba, amma tun da ba su ga adalcin a rage wa bayan Allah nan afuwa ba, to ni na nema musu afuwa in za ta yi.
Kamar wannan yajin aikin da kuke ƙoƙarin tafiya, kuna sa ran zai ɗauki kamar kwanaki nawa?
Ba zai wuce yau da gobe ba, a'a, ba zai wuce yau da gobe ba.
So menene kiran da kuke wasu masu gidajen ruwa?
Alhamdulillah, kiran da muke musu su ƙara rage, su rage mana kuɗin ruwan nan na sama, kuma balas su rage mana balas, saboda sakamako akwai masu matattun kuraye. In ka ebi ruwan ka jarka 20, ba lallai ne kafin ka sai da shi kai ka rasa jarka biyar ko shida, kuma sati ya zo a ce da kai sai ka biya ₦5,000. In an sa ma jarake guda 10 sabi tsofi guda 10, ₦6,000 za ka biya.
Ta lalace kai za ka biya.
In ta lalace kai ne, in ta karye ƙaramin gyara kai za ka je kai. Amma shi fa kuɗinsa da na sati fa yana nan akai, baya tausaya mana. Kaga babu abu a tare da su.
Ni da sunana Malam Nuhu Habu Jigawa.
Wannan barazana da kuke ta tafiya yajin aiki na sai da ruwa a faɗin jihar Kano, me ya kawo ta?
Barazana da muke akan ƙarin kuɗin ruwa da aka yi mana. Ce sun ce ba su tada inji ba sai mutum ya sai ruwa 700. Aka sai ta 600 600. In muka yi gari, mutanen gari suna muna korafi akan an ƙara mana kuɗin ruwa, mu wanko mun ƙara. In muka ce da mutum ruwa 150, sai ke cewa ruwan bohol ɗin. To kaga mu wannan ƙarin da aka yi mana shine yake mana ciwo a zuciyarmu. Mu wa dole mu ƙara kuɗin mu.
Ba ka ganin sun ce duba da farashin man fetur da ya ƙaru shi yasa suka ƙara muku farashin?
Yanzu lokacin da mai ya sauko ana sanya 500, da mai ya sauko ba su rage mana kuɗin ruwa ba. Da mai ya ƙara, har bai kamata su ƙara ba. Lokacin da mai yake sauƙi ya kamata mu ma a ce an duba mu ma an rage muna kuɗin ruwa akan 500 500 da ya magana da ke. Lokacin da mai iya da sauƙi, kaga mai ya ƙara kuɗi, ai ba an ƙara mana kuɗi. Lokacin da mai ya sauƙi, ai mu ma ba su mana sauƙi.
Yanzu wani irin kira kuke yi a gare su da kuma su al'umma da suke sayan ruwanku da kuma su mutane da suke wanda suke baku ruwa?
Su wanda suke ba mu ruwa, yanzu muka ɗauko an baka ba su 500, kura ka ba ka tura ko su zari jarka. Gari in ka je gari za ka sai da ruwa, ga wahalar da kaya, ga wannan ƙari iyaye mana kuɗi, ga kura. Yanzu da kana ba da 5,000, yanzu sai ka ba da 7,000 a kan kuɗin kura. Kaga matsala ce wannan ta fara.
To ba ka ganin wannan tafiya yajin aikin naku zai iya kawo tsaiko a al'amura, musamman duba da lokaci ne na azumi?
Zai iya kawowa, amma dalili kuma ga dalilin mu da ya samu ga lokacin da ruwa ke sauƙi, kura take mana sauƙi ga baki ɗaya, kuma sauƙi muke. Kuma mutanen gari in ka ce musu abu kaza ne na ruwa, wani ma ya zaki iyayen bayan haka din sai ka tafi kuma wani ke ce ma wancan ai ruwan mai tsada ne, me da me, wani ma ya zage ka a guraren. Kai baka duba zaman su, ba su duba yanda muke ƙoƙari ba yanzu.